Shirin Duniya Labari. A yau za mu kawo muku labarin tafiyar David da Linda, wasu Turawan Ingila, zuwa birnin Kano a yayin bukukuwan sallah. David da Linda ma'aurata ne da suke zaune a birnin London na ƙasar Birtaniya, wato Ingila. Sun daɗe suna jin labarai game da Najeriya, musamman arewacin Najeriya da al'adun Hausawa. Abin da ya fi ɗaukar hankalinsu shine labarin hawan sallah na birnin Kano, wanda ake yi duk shekara cikin girmamawa da farin ciki a lokutan bukukuwan ƙaramar sallah da babbar sallah. Cikin shekara ta 2008, David ya yanke shawarar cewa lokaci ya yi da za su zo su ga yadda abubuwa suke gudana na al'adun Hausawa a lokacin bukukuwan sallah a Kano. Ya shirya kuma ya sanar da matarsa Linda cewa lokaci ya yi da za su ziyarci Najeriya, birnin Kano, domin ganin haye-hayen sallah. Don haka Linda da ta ji haka ta cika da murna sosai, ta yi farin ciki domin ta daɗe tana sha'awar ganin Kano da al'adun Hausawa, musamman lokacin hawan sallah. David da Linda sun tashi daga London Heathrow Airport, wato filin jirgin sama na Heathrow da ke birnin London, kuma suka sauka a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke birnin Lagos. Bayan ɗan hutu kaɗan a birnin Lagos, suka hau jirgin sama na cikin gida zuwa Kano, inda suka sauka a Kano kwanaki 2 kafin babbar sallah, wato bukukuwan babbar sallah. Washe gari David da Linda suka sa kayan Hausa masu kyau da suka saya tun suna gida. Sun ɗauki jagora wanda zai zagaya da su a birnin Kano, wanda ya kasance Bahaushe ne amma mai jin Turanci, domin ya taimaka musu su zagaya zuwa birnin na Kano. Wannan abokin tafiyar nasu mai yi musu jagora ya fara kai su gidan Makama, gidan kayan tarihin Kano. Sun zagaya suna kallo na kayan tarihi da ke nuna rayuwar Hausawa tun zamanin da a Kano. Mai kula da gidan ya ba su labarin Kano, yana cewa Kano tsohon birni ne da ya wuce shekaru 1000, kuma yana daga cikin manyan biranen ƙasar Hausa. Ya kuma gaya musu cewa Kano tana ƙarƙashin tsarin sarauta tun kusan shekara ta 999 miladiya, wato fiye da shekara 1000, kuma tana da dogon tarihi. Daga gidan Makama kuma jagoran nasu mai yi musu jagora ya kai su kasuwar Kurmi, kasuwa mai kusan shekaru 700. Sun ga kayayyaki iri-iri na gargajiyar Hausawa. A kasuwar ta Kurmi ma sun sayi gurasa suka ci tare da miyar taushe, kuma sun ji daɗin ɗanɗanonta, wanda ya ba su ƙaye sosai, har suka yaba da abincin Hausawa na gurasa da taushe. A kuma kasuwar sun sayi mafici, sannan kuma David ya sayi babbar riga ta gargajiya. Daga nan kuma jagoran nasu mai musu jagora ya ja su zuwa dutsen Dala da dutsen Goron Dutse, wanda suka kasance duwatsu masu tarihi kuma ɗaya daga cikin ababen tarihi da Kano take alfahari da su. Har ma ya yi musu bayani cewa da dutsen Dala a nan ne mutanen farko suka fara zama a Kano. Bayan sun gama da dutsen Dala da Goron Dutse, suka kuma zagaya birnin Kano ta hanyoyi kamar BUK Road, wato titin Bayero, da kuma titin Zoo Road da titin State Road, kafin su koma masaukinsu da ke unguwar Nasarawa GRA da yamma. Ranar sallah washe gari aka gudanar da hawan ranar sallah, kuma mai yi musu jan gora ya zo ya ɗauke su suka tafi gidan Shatima, inda gwamnan jihar Kano da manyan jami'ansa suke kallon hawa ranar sallah. Linda da David sun ga hakimai da dama suna wucewa kan doki tare da tawagarsu, ana buga ganguna, ana rera waƙoƙi da sauran nunin al'adun gargajiya na Kano a yayin sallah. A tsakiyar jerin dawakai kuma Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya bayyana cikin kayan hawan sallah na musamman.
Mutane suna kaishe shi, suna shewa da girmamawa. Kuma sarkin ya kasance mutum ne mai kwarjini wanda jama'a suka nuna ƙauna a gare shi a wannan lokaci na hawan sallah. Washe gari kuma aka gudanar da hawan daushe, wanda shi ne mafi ƙayatarwa. Da yamma David da Linda suka tafi filin Ƙofar Kudu da ke fadar Sarkin Kano. A wannan hawa sun ga abubuwa na ƙaye, kayan al'adun gargajiya da tsarin sarauta mai inganci na ƙasar Hausa, wanda a wannan lokaci suka ƙara tabbatarwa da cewar tsarin sarautar Kano yana fiye da kowane tsarin sarauta a ƙasar Hausa. Har ma suka ƙara tabbatar da maganar da ake cewa haye-hayen sallah na Kano shine hawa na dawakai mafi girma a duniya. A wannan hawa na hawan daushe, Sarkin Kano ya shigo filin da manyan tawagarsa. Aka yi jafi, wato sukuwa, domin gaisuwa ga sarki, yayin da jama'a suke kallo, manyan baƙi kuma suna saman bene, inda David da Linda su ma suka samu guri a matsayinsu na baƙi daga ƙasar waje. David da Linda sun kalli hawan cikin farin ciki da mamaki, suna cewa ba su taɓa ganin irin wannan biki ba a duk yawon da suke a duniya. Da yamma ta yi liƙis, hawan daushe ƙare. Linda da David da kuma mai musu jagora ya ɗauke su suka ranka suka koma masaukinsu, suna murna da farin ciki. A daren suka yanke shawarar sun ga iya abin da suke buƙatar gani, don haka suka shirya tsarin barin birnin Kano domin koma gida. Washe gari suka yi bankwana da Kano. Sun tashi daga filin jirgin sama na Malam Aminu Kano International Airport zuwa birnin Lagos. Sannan daga Lagos kuma suka koma zuwa birnin London ta hanyar jirgin sama, ɗauke da kyawawan labarai game da al'adun Hausawa da kuma tsare-tsaren hawan sallah da kuma irin al'adun gargajiya da suka gani a ƙayataccen birnin Kano mai daraja mai kima a idonsu. Kuma suka yi alkawarin wata rana za su sake dawowa birnin na Kano domin suna da abubuwa da suke buƙatar yi a birnin. To wannan shine labarinmu na waɗannan Turawa guda biyu, miji da mata, wato David da matarsa Linda, wanda suka kawo zuwa birnin Kano a lokacin haye-hayen bukukuwan sallah babba. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin wani labarin a wannan shiri na namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi, ko kuma mu ce Duniya Labari.